Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, wanda Malam Kabiru Ibrahim ya kasai ya rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ɗankani yana kwance dama a layin ɗakin da yake shine na gado na uku. Suna kwance sai wanda yake gado na farko ya mutu. Bayan kamar rabin sa'a sai wanda yake gado na biyu shi ma ya mutu. Ɗankani ne a gado na uku sai ya tashi ya tafi fitsari. Da ya dawo sai ya ga wanda yake gado na huɗu ya mutu. Sai ya tsaya ya zaga idanu ya ce, wato da ban tashi ba ni zan mutu. To Allah ya kiyaye ni. Sai ya tattara ina shi ina shi sai gida. Da jama'a suka ji abin da ya dawo da shi suka yi ta yi mishi dariya. Ɗan ƙani ya dawo gida ya ci gaba da harkokinsa. Saboda sakamakon ɗan ƙani na zuwa kasuwa sai sarkin kasuwa ya ba da sunan shi, aka ba shi mai kula da tsaftar kasuwa, aka yanka mashi albashi. Tunda aka ba ɗan ƙani wannan matsayi sai ya zama kullum ba shi da wata magana sai ta albashi, da wata ya ƙare ya karɓi kuɗinsa. Gari na wayewa kuma a shiga hirar albashin watan gobe. Da ɗan ƙani ya shekara yana wannan aiki ya san idan mutum ya nemi bashi ana iya bashi, duk sai da ya san hanyar da ya bi ya karɓi bashi. Bashin abin hawa da na ginin gida, har bashi na musamman duk ya karɓe albashinsa, kuma har na shekara 5 ya karɓe. Da ya rasa ta hanyar da zai bullo wa lamarin don duk wani kuka da zai yi ya yi duk ya gaji, duk wani taimako da za a yi mishi an mishi. Da ya rasa wata kafa da zai karɓi kuɗi sai ya rubuta takarda ya kai cewa ya mutu. Nan da nan ya fidda irin kuɗin da aka bawa magada idan mutum ya mutu. Da dai aka farga ɗan ƙani na nan da ran shi ba mutuwa ya ba, sai aka rinƙa bashi kashi 1 daga cikin 3 na albashinsa. Duk da ɗan ƙani yana wakilin kasuwa, wannan bai hana shi yin dillanci ba, kuma yana samun kuɗi sosai. Da yake shi wakilin kasuwa ne sai ya shiga yin kiwon dabbobi. Waɗannan dabbobi sai an yi shekarar kasuwa suke samun abinci, da yake ba sharar kawai ake ba, ana taɓa wani abin. ‘Yar harawa ko dusa zuwa su ƙaiƙayi duk yana kawo musu daga kasuwa. Ɗan ƙani ba aljihunsa yake saya dabbobi abinci ba, sai da ya yi garke guda kuma dabbobin duk kuma ɓula-ɓula da su sun ci sun ƙoshi. Kuma lokacin babbar sallah ma baya yankawa, duk da yara za su yi kuka saboda ba a yi musu layya ba, amma ɗan ƙani guda ba zai ɗauka yanka ba. Lamarin son kuɗin ɗan ƙani sai shi. Sai dai ya samo musu sadaka ya bayar a yi musu ‘yan dabaru. Wata sallah da ta zo sai matarsa ta dage ta ce lallai sai sun yi layya tunda yana da raguna sama da 10. Ta ce ko ɗan madaidaici a yanka, ba lallai sai babba ba, kuma ta ce in zai dawo a siyo mata kayan miya ya taho da shi. Ɗan ƙani ya amsa ya fita. Ko da ɗan ƙani ya tashi dawowa sai ya siyo wani jaririn ɗan akuya ya sako shi ya aljihun babban rigar shi ya taho gida yana takawa ɗaiɗai, wai shi ya yi abin kirki ya siyo abin layya. Da ya dawo gida har da gyaran murya wai a tare shi ya yi abin kirki. Yana shiga matarsa ta yi mishi sannu da zuwa, ta tsaya don ta karɓi kayan cefane, dama ya saba kullum aljihu yake sakowa. Ɗan gani yana sa hannu a aljihu sai ya ɗauko wannan jaririn ɗan akuya ya ba matar shi tana karɓa sai ta ce, mai gida meye wannan, yayi ka ɗauko ne ko me? Sai ɗan ƙani ya ɓata rai ya zara ido yana shi yana nufin a yabe shi ya yi abin kirki.
Sai ya raga matar ya ce, "Ba yayi na yau ba, yara nake siyowa saboda Allah." Matarsa saboda baƙin ciki sai ta faɗi da baya, ta tashi tana jiri kamar ta sha giya. Ba ta gani saboda ɓacin rai. Ta lalaba ta je ta kwanta, ta yi ta kuka har ta yi bacci. Da ɗan ya ga in wannan magana ta fito, in magana ta fito mutum ne za su la'ance shi, sai ya ƙirƙiri tafiya ya gudu. Bai yi sallama ba a garin. Bai yi sallah ba a garin. Bayan sallah da kwana 3 ya jiyo ya yi wajen gida. A hanyarsa ta dawowa motar su ta faɗi, kashinsa ya tsage. Mutane suka tattage shi suka dawo da shi gida, ya ta faman jinya. A lokacin wannan tsakanin 'ya'yansa suka yi ta kwasar kayan shi, babu yadda zai yi. Idan an ce an sai masa magani, sai a siyar da wata kadara. Tashi a saya masa. Yana ji yana gani ba damar magana, don ko ya yi a banza ba a sauraron shi, sai dai in ya ga abin ya yi yawa ya yi ta Allah isa. Haka yayansa suka yi ta zarar kaya suna sayarwa. Jikinsa ya yi samari, sai ya zama sai a kwantar a tayar ɗan ƙani har ya karaya. Bayan kwana 3 ya samu sauƙi da ɗan ƙani ya warware, ya samu lafiya. Ya duba ya ga yadda yara suka yi ta bishasha, ya ga in ma mutuwa ya yi haka za su lalata dukiyarsu. Ɗan ƙani da ya ga haka sai ya kwantar da hankalin shi, ya sassauta wa kanshi, sai ya sassauta wa kanshi bisa mugayen ayyukan da ya aikata a baya, kuma ya godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da duk wata jarraba a kan shi ta ƙare da bata faɗa kan iyalan shi ba. Don haka da wannan lokaci ya sai ɗan ƙani ya rinƙa kyautata wa iyalan shi, kuma yana matsa 'ya'yansa su nemi ilimi don kada su yi wasa da rayuwarsu, don ya ga yawan abokansa da suka taso tare wanda suke kasuwanci tuni sun yi nisa, sai Alhaji ake masu laƙabi da shi, wanda suke neman ilimi. Wasu a cikinsu gani ake waliyai ne su, wanda suka nemi ilimi na zamani a kalar garin a hannunsu, a kwalar garin a hannunsu take, su suke juya ko'ina. Ɗan Kano kuma ya yi tunani a kansa, ya ga abokansa sai dai su ga kiransa da sunan banza, ana yi mishi dariya, ana zolayarsa kamar mahaukaci. Don haka ɗan Kano sai ya koma yin cinikayya, yana juya kuɗinsa. Kafin wani lokaci ya samu kuɗi, duk ya canja halayensa a ɓangaren karatu, har baƙi yake ja da azumi yana tafsiri. Ɗan Kano dai an koma ga Allah. To uwa, alhamdulillah, akan a nan wannan labari namu mai suna Baba Suda, labarin Ɗan Ƙani Dillali ya zo ƙarshe. Littafin da Malam Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta, ni kuma Abba Effects na karanto muku shi. Da fatan kun nishaɗantu da wannan labari namu, labarin Ɗan Ƙani Dillali. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.